Sunana Abubakar Lamido Abdullahi. An haife ni a 1955 a nan cikin garin Gombe, kuma a fadan Mai Martaba Sarkin Gombe, marigayi wato Abubakar, wanda yake kaka ne ga sarkin yanzu. To mahaifina yana aiki da shi, wato kafaɗa da kafaɗa, ma'ana shine mabuɗin Gombe ake ce masa. Duk wani abu na harkar sarki, dukiyarsa da komai nasa yana hannunsa. To shine mahaifina. To ya sa ni a Tudun Wada Primary School a 1963. To daga nan kuma sai na tafi Government Arabic Teachers College Gombe daga 1970 zuwa 1974 na gama. To muna gamawa sai aka ɗauke mu koyarwa a primary school. A lokacin nan aka tura ni Tudun Wada Primary School. Akwai wani Arabic teacher na wanda ɗan uwana ne. To sai akwai wani ma'aikacin, lokacin an buɗe gidan rediyon Bauchi sabo, sai ya ce wa ɗan uwan nawa suna neman wanda zai riƙa yin labarun Fulatanci. To sai suka na je interview, suka ɗauke ni. To ina cikin wannan aikin na gidan rediyon Bauchi, to sai shi Mai Martaba Sarkin Gombe ya ce wa mahaifina baya so in yi aiki a gidan rediyo, kawai in dawo. Ya matsa sosai. To da na dawo sai na sake komawa koyarwan da nake yi. Aka bani wani primary school, Ɗanlami Primary School, na zama headmaster a wajen. To sai kuma lokacin shekara na 12 ina aikin koyarwa, gaskiya sai na ji kamar na gaji da aikin. Don haka sai na yi ritaya daga aikin koyarwa. Sai a 1985, a 1986 sai aka ɗauke ni aiki a abin nan ADP, wato Gombe State, Bauchi State ne lokacin, Bauchi State Agricultural Development Project. Aka ɗauke ni a matsayin wato storekeeper. To ina nan sai accountant na wannan lokaci wanda shi ya ɗauke ni aiki sai ce ya kamata in je training. Sai aka tura ni wato abin na Federal Polytechnic na Bauchi. Na je na yi wani course na wata 9, Assistant Executive Officer Accounts and Audit. To bayan na gama na dawo, sai ya ce to tunda na karanta accounts bai kamata in zauna a store ba. Na koma finance section. To sai na nemi wato diploma a Bayero University. Na je Bayero University na gama a 1995, na samu diploma in Arabic, Hausa and Islamic Studies. Sannan daga baya na sake tafiya har yanzu ATBU, na yi wato abin nan HND, Higher National Diploma, Accounts and Audit. Da na dawo na ci gaba da aiki. Ina nan a matsayin limamin masallacin Juma'a, kuma ina karantarwa a gida, kuma na buɗe makaranta inda nake karantarwa, kamar tana nan matsayin Islamiyya. Ina karantar da mutane a wajen, sannan ina karantarwa a gida. To sannan kuma na ci gaba dai da karatu na zaure, wanda akwai malamai da yawa wanda na yi karatu a wajensu. Babba daga ciki akwai Mal Usman Ɗan Gungu, wanda gaskiya na yi karatu mai yawa a wajensa. Sannan akwai Sheikh Usman Isa Taliyawa, wanda har yanzu muna nan muna tare da shi, ma na yi karatu mai yawa a wajensa. Lokacin ma da yake karantar da mu wasu littattafai da suke ƙasa, in ya karantar da ni sai ya ce to wayannan kuma ka ci gaba da biya musu. To haka dai na ci gaba da rayuwa irin wannan ta karantarwa da kuma ni ina ƙara ilimi na, sannan ina karantarwa. To gaskiya karatun zaure daga lokacin da dama akwai limamin masallacin Juma'a na Ƙofar Sarki, Liman Abare, shine asalin wanda ya koya min karatun Arabiya gaba ɗaya daga wato alifun ba'un. Na gama na yi farfaro, na yi hajjatu, sannan kuma shi na yi ta karatun Ƙur'ani a wajensa har na sauke. To daga baya sai na fara karatun ƙawa'idi a wajensa, na gama na yi Ahalari, na gama na yi Ashmawi, na gama na yi Izziya. To daga baya sai na zo kuma abin da ya shafi daga Risala, Askari, Muktasar, waɗannan na yi su wajen shi Sheikh Usman Isa Taliyawa. To sannan kuma akwai Alhaji Umar Bojuɗe, limamin masallacin Juma'a na AG Ɗalibi. Shi ma gaskiya na yi karatu sosai a wajensa. Na karanta ainihi, na sake maimaita Risala da Askari da kuma Muktasar. Na yi, akwai wani littafi na koyon harshen Larabci wanda ake ce masa Shiru Jahiliya, shi ma na yi shi a wajensa. Na yi Shiriniya duk a wajensa. Sannan daga baya akwai wani malami, Malam Baba, wani alkali ne, shi ma na yi karatu a wajensa. Na sake maimaita ainihin ita Risala da Askari da Muktasar duk a wajensa. Sannan na dawo na yi Risala da Fulatanci a wajensa. Na zo na yi Askari da Fulatanci bayan da na yi su da Hausa a wajensa. To na fara limancin Juma'a a 1991. Kuma yadda aka yi na fara, akwai lokacin da ƙungiya ta kasu kashi biyu. Da aka ɗan yi rigima haka, sai hukuma ta ce to kawai ya kamata a raba masallatan. To mu sai aka ba mu wani masallaci a can, sai aka ba wani masallaci a can Malam Kuri. To masallacin akwai wani ɗan Aman, Ali Usman, Ali Aman, shi ya gina shi. Sai ya ba mu, sai muka buɗe Juma'a wajen. To lokacin sai hukuma ta ce to shi Malam Usman Taliyawa ya ba da sunan wanda zai limanci a wannan masallacin. Sai ya ba da sunana. Da yamma ina masallacin ƙofar gidana, sai wani ma'aikacin hukuma ya zo. Sai muka gaisa. Ya ce abin da ya kawo ni, an tambayi Malam Usman Taliyawa, wannan masallaci naku waye zai limanci, ya ba da sunanka. Saboda haka kai ne za ka je ka riƙe limancin wannan masallacin Juma'a. To yadda ne na fara sallan Juma'a kenan. Daga baya ma ni na je na same shi, na ce masa, "Malam, gaskiya ni ina ganin tukun ban kai in yi limancin Juma'a ba." Ya ce, "To liman wa ka ga za a sa? Babu wanda ya dace kamar ka, ka yi haƙuri kawai ka je ka riƙe." To gaskiya a harkan karatu babu abin da wato ya sa ni farin ciki matuƙa kaman wato koyon lugga, grammar na Arabic, wato nahawu. Kuma ban zo fahimtar nahawu sosai ba sai da Allah ya haɗa ni da wannan malamin, wato Sheikh abin nan Muhammadu Usman Ɗan Gungu. Allah ya hore masa sanin nahawun sosai. To sai ya zamanto lokacin da yake karantar da mu nahawun, ni sai Allah ya bani fahimtar nahawun sosai. Duk cikin ɗaliban da muke karatu da su a wajensa, babu wanda ya fahimci nahawun kamata. Babban abin da nake farin ciki da shi yanzu a rayuwata, wanda ni kaɗai in na zauna yanzu ina tunaninsa ina farin ciki, shine 'ya'yan da Allah ya hore mini. Na haifi 'ya'ya sun kai 26, wanda yanzu shida daga cikinsu Allah ya musu rasuwa. Amma yanzu cikin 20 da suka sauran nan, a yanzu haka ina da mahaddatan Alƙur'ani mutum tara, maza da mata. Wannan kam sun haddace Ƙur'ani. To sannan kuma yanzu dukkansu har da ƙannensu, maza su da matansu, babu abun da suke yi banda harkan karatu. To gaskiya akwai wani babban abun baƙin ciki da ya faru da ni ta ɓangaren aiki lokacin da nake aikin koyarwa. Lokacin ina assistant headmaster kamar yadda na faɗa a Kamara. To akwai abin da ya faru saboda kullum idan ta wajen aiki sai aka kawo matsala ta addini aka shigar, to sai ka ga an samu matsala. Ina nan a matsayina na mataimakin headmaster, to headmaster nawa, to wallahu alam dai sai muka samu rashin fahimtar juna. To abin da ya ɓata min rai shine saboda wannan rashin fahimtar juna da muka samu, kawai sai ya yi sanadi sai aka ɗauke ni, sai aka mai da ni ƙauye. Wanda nan ina da mashin ɗina zan hau aiki in je in dawo, sai ya zama kullum sai na biya kuɗin mota in je in yi koyarwa, kuma da yamma nake aiki. Sai da yamma zan tafi in je in shiga mota in biya, kuma ba za a tashi ba sai wajen dab da magariba in shigo mota in dawo. Gaskiya surar da na fi jin daɗin karantawa ita ce Suratul Kahfi da kuma surori guda uku nan da suke jere: Suratul Kahfi, Suratul Maryam, Suratul Ɗaha. Domin har wasu 'ya'yana suna cewa su saboda yawan karanta wannan surori da nake a sallah, Ta haka ne ma suka ƙara haddace su. To, surar da ta fi bani wahala wajen karatu ita ce wato Wannazi'ati. To yanzu dai ina da mata huɗu, sannan 'ya'ya da suke rayayyu yanzu akwai 'ya'ya 20. To burina a rayuwa in ga shi ne almajiran da na karantar da su, su ma sun karantu sun zama masu karantarwa, kuma su riƙa aiki da karatun da suka yi. Shi ne babban burina a rayuwa. Buri na biyu kuma, waɗannan 'ya'ya yadda suka ɗauko wannan hanya, to hanyar ta kai har ga gashi, ya zama dai babu wani wanda zai kauce a cikinsu. To shugabancin Izala yadda ya faru, tun ana Bauchi State sai aka zo za a naɗa shugaban malamai na jihar Bauchi. To sai aka ce za a ba da shugaban na riƙo ne, shugaban malamai. Na ce to, na so in ƙi, sai Malam Usman Taliyawa da yake shi ma malamina ne ya ce, "A'a ba Malam Abubakar, me kake nema ne? Ka karɓa mana." Ya ce to shi kenan tun da riƙo ne. Daga baya sai muka je mitin a masallacin Gwallaga, sai aka ce to ana so a naɗa shugaba na dindindin na malamai na Bauchi State. Sai Malam Usman Taliyawa ya ce to a tabbatar wa Abubakar Lamido. Shi kenan sai na karɓa. To ana nan sai aka ƙirƙiri jihar Gombe. Da aka dawo jihar Gombe kuma still kaga ƙungiyar tana da buƙatan shugabanni. To sai aka zaɓi Alhaji Abubakar Deba, wani tsohon malamin makaranta, ya zama shugaba na jiha. Ni kuma still sai malam ya sake ba da sunana ya ce a sani shugaban malamai na jihar Gombe. To tun a wannan lokacin da nake riƙe da wannan matsayin har ya zuwa yanzu.